Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, gabanin mu ci gaba, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira duk lokacin da muke shiri. In ka kana da wani contribution, wani ra'ayi, ka agree ko ka disagree, you welcome to say what or two. Eh, ka kai wani magana ɗaya ko biyu na kai kuma ra'ayinka. Amma nan kowa na da nashi ra'ayi, muna yin shi kuma respectfully, kuma in peace we come. Duk inda kake sauraron mu cikin ƙasar mu United States of America, Europe, Asia, South America, Africa, ina ne, Australia, muna ce maka welcome to Qibla FM. Za mu je straight kuma zai yi engaging and kuma direct ne nan, ba wani bi haka haka haka, straight to the point. Let's go, let's go. Awesome. Duk da kuke sauraron mu again, ina ce muku good morning, good afternoon, good evening, kuma welcome to Qibla FM. Za mu have wani discussion, wannan discussion kuma zai yi very engaging, kuma wani lokaci kuma za ka gan kaman fahimtan ka ya sha bamban da na wani. In ka samu wannan differences in opinion ko ra'ayi, kar ka bari baka mamaki. Kar ka bari baka mamaki, domin haka ma abin yake. Za ka ga ra'ayinka daban ne da na wani. Ra'ayinka ka kana duba wani wuri daban, wani kuma yana kallon maganan nan differently. Shi yasa duk waɗanda kuke sauraron mun Qibla FM, kowane lokacin na gaya muku nan kun ji maganan nan from left, right, center. Amma ra'ayi dai naka bai zamo nawa, nawa bai zamo naka, nasu bai zamo namu, namu bai zamo nasu. Amma mun faɗi gaskiya. Malamai, ko mu ce maluma, wanga group of individuals, wato ina ce addini ya ba su role da ya kamata su play. Role na shine su play wannan, su show leadership, leadership by example. Shine wannan role da aka aje musu su play addini. Amma an waye gari da yawansu, ko mu ce majority of wannan maluman na sun sake wannan role na, sun kama duniyanci. Again, sun sake wannan responsibility na, sun kama shanin duniyanci na neman romon duniya, abinci da kuɗi. Abinda suka kama kenan most of them. Duk lokacin da aka faɗi wannan magana, don mai zurfin tunani ya san wannan magana ba shakka gaskiya ne, kuma ya san kuma wannan behavior kuma yana ci muna tuwo a kwarya. Tun mutumin kirki adili wanda yake yana da zurfin tunani ya san wannan magana haka magana yake gaskiya ne. Majority of malaman nan ba su biyan zakka. Zakka yana cikin five pillars na addinin Musulunci. Abubuwa guda guda biyar wanda in ka sake ɗaya to kana yin wani abu daban kenan. Zakka na ciki. To zakkan kuwa da aka ce a biyan shi, aka ce a biya a ba talakawa. Talakawa za a biya wannan zakka ba. To an waye gari yanzu ka ganga talaka ma da kanshi yana ƙoƙari shi kuma ya biya zakka, ya cire ya biya, yana zo ya yi sana'a ya biya. Amma wasu suna kira kansu malumma, shi su suka mai da kansu masu karɓan zakkan nan, ba masu biya ba, masu karɓan zakkan. Su za su ta karɓa ne, sun zama ejentocin karɓan zakkan, amma su ba su strive, ba su ƙoƙari a ce kaman su, ba su ƙoƙari a ce kaman su kuma suna biyan zakan nan, ko a'a suna biya ma zakan mai yawa. Sun fi so su ta yawo suna neman wane ne baka ba da zakan ba, to kawo kudinka, kawo kuɗin, muna neman kudinka, she su karɓi. To wannan muka ce ba adalci ba ne, bai dace ba, domin su wannan malaman in ba dai Allah ya jarabce su da wani ciwo da wani wanga ba, ya kamata su kuma su yi ta kishi, kamar ya kamata su kuma su ta ƙoƙari wurin biyan zakan nan. Amma so da yawa shi muna gan ƙoƙarin su wurin bin mutane cikin wato inboxin su, kiran mutanen da ke Turai, "Wani zakanka nan shekaran ga kawo mini, eh, ina da wasu abubuwan da zan yi da shi, eh wani." Sun ma da kansu masu himman karɓan zakan nan. To saboda wanga behavior ya bari mun samu wani shortfall, ba samun kuɗin talakawan nan bai fitowa da kyau.
Yana fidda zakan da ke kan shi, arzikin da ya samu ciki, abubuwan da yake ya samu na alhairi cikin wannan zufan shi, sana'an shi, aikin shi nan, sai ya biya wannan zakan nan. Bayan ya biya zakan ya kare, yana raba abincin, wani ya kai kasuwa ya je ya sayar ya samu kuɗi, sa'an nan kuma ya dibo wani kuma ya kawo gida ya ba umman shi ya kai mata nata, baba ya ba shi nashi, shi kuma nashi ya kawo gida ya dafa ya ci. Wayan da yake yi kenan. Kun ga nan, shi wannan dan talakan da ke shiga daji ya je yana zufan nan, ya tun ya san kaman zakka na kan shi, ya kamata ya biya zakka. Bai zuwa shi ya mai da kanshi mai karɓan zakka, zai je ya zufa ne, shi kuma zakkan kowane shekara ya ta biya. Beautiful. Kun ga rayuwa mai kyau kenan. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Shi yasa wannan aikin shi kenan. To yanzu sai na doki wannan ƙoƙarin shi da yake yi, ina tambaya yanzu, talaka, dan talaka kenan ya samu wannan passion, ya san kamar ya kamata ya yi sana'a, ya samu kuɗi, ya so ya biya zakan shi kowane shekara, ya taimaka ma waɗanda suke kasan shi. Sai aka samu wasu kuma suka ce a su dai wannan aikin ba su yi, yanda su za su yi ne sun rubuta telephone numbers mutane, musamman waɗanda suke kasan waje. In zakai kai a ta bin wani kawo kuɗin zaka, wani kawo kuɗin zaka. Malaman suna fada ma da kansu wani lokaci. Akwai wasu malaman da suke tona ma junansu asiri. In ka ce mishi kaman shekaran da ya wuce ka doki ka zakanka ka ba malam kaza, ce maka kai wannan malamin nan kai yana gini ne, bai komi da kuɗin zakan nan, ba wani talakawan da yake duba. Domin me? Domin ka juya ka fara ba shi wannan kuɗin zakan nan. Suna sauƙi ne su yi wannan abin. Akwai wanda yake yana sauraron mun Kibla FM yanzu yanzu na ya san kanshi, ya san yayi wannan abin. Ka gan kaman suna waso su ne wa zai fi karɓan kuɗin zakan, kuɗin talakawan nan fawo. Wasu in the name of addini suka zo suka sa ma kansu riga, wasu ne inspectors na karɓan zakka. Ka gan ka shiga wato unguwa ɗaya, ka gan akwai ƙungiya kamar guda guda 10 wurin nan sun kakkakafa. Menene aikinsu? Wai me su suna karɓan zakka ne. Unguwa ɗaya da ka je, in ka je kai bincike kuma, ka ga kaman waɗanda suka kafa wanga kungiyan zakka nan ganga da suna can kungiyan nan fawo, sai suka samu matsala shanin kuɗin nan, sai suka kauce suka zo gefe suka kafa nasu, suka bashi wani suna daban. Amma gwada suke, wasu na so su yi aiki ɗaya ne. Amma kun gan clearly yanda suke son su ci, kowa ke so ci. Shi yasa duk lokacin da ka gan wani an kafa wani ƙungiya, wai wasu ne suka zauna su nasu za su ta karɓan kuɗin zakka, 97%, 98%, 99% su ba su biyan zakka. Kuɗin talakawan nan shi suke karɓa, su ce wasu masana'an su kenan. Nan na ce bai dace ba, wannan ba daidai ba ne. It's not right, ba daidai ba ne, ba adalci ne ake ma talakan nan ba. Kaga wannan maganan ga, kun ga wannan maganan da kuke jin son Cable FM. Sai dai mutum kana da, wato kana da very intelligent, kuma kana da so independent, ka kosa cikin tunani, za ka stand firm ka process wannan maganan ga. In ka process kuma ka get the whole point. Ta kaka an ce wai mutum musulmi wanda yake kana nan lafiyayye, ka biya zakka, je ka yi sana'a, ka ciyar da iyalinka, ka yi kaza. An waye gari kowane mutum in ya je ya ji larabci ɗaya, biyu, uku, shikenan ya zama inspector karɓar zakka. Na abin da kake buƙata kenan, ka je ka yi wani larabci ɗaya, biyu ko uku. Ka gani, in ka yi wannan larabci ɗaya, biyu, uku naka ne kawai, kafin ka zo ka ce ka kuma kana karɓar zakan, ka yi assalamu alaikum wa rahmatullah, alhamdulillah, kaza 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 kaza, sai ka sake bank account number ka, WhatsApp group ka, ka dube dube cikin wake America, wake wato Canada, wake somewhere in Europe, wake Asia, kana ta neman su, ka ta ka kama zakan. Wai ka kama wani shaki, wai Malam Fuad, wallahi zakanka na shekaran ga na kama. Kun ji shakenci, zakanka na shekaran ga na kama.
Ka kama ya? Wai su suna kamawa ne. Wai ka ni ban san ma abin da suke faɗi wa kaman sun kama zakan ba. Sai da suka fara gyami wai sun kama nan bi ma na kaka ba wani malami daban o. Yasa suna saurin kamawa ne. Subhanallah. Suna kama zakan nan ne. Yasa da season ya kai suna waso su ne. Hey, wani daga America, bari in kira shi. Hey, zakanka nan na kama. Dibiya wani kuma na Canada, na kira ka, zakanka nawa na shekaran ga na kama, kaka ba wani. Aka suke ta yi, suna waso su. To kai da kake kama da kanka zaka ta karɓan kuɗin zakan talakawa, kana ta wato wasanni da shi, ciye-ciye manya-manyan nama da shi, ka kara aure da shi da sauransu. Zakan me yasa kai baka biyan wani? Domin baka da sana'a, baka da sana'a. Duk wanda ka ga ran shi ya bata koko ya yi zafi game da wannan program da kuke sauraron Kibla FM, to ba shakka mai shi yana karɓan wannan abin nan suna ci. Shi yana karɓan na ci. Yara ƙananan da suke kai kansu wai wasu maluman su group nan guda gudan kenan. Domin me? Ba wani adili mutumin kirki, mutumin kirki wanda yake ya san cikin abin da yake da zai gan laifin wannan gaskiyan da ake faɗa on Kibla FM. Babu. Duk wanda ka gan yayi zafi, to season ya kai kenan. Season zakan ya kai, ya kusa. Ya yi zafi, yana gan kaman kai za a wayar da mutane o, za su gane abin da suke ciki. Da nan kenan Kibla FM dole ne mu bar a waye, mu faɗi, mu faɗi. Recently mun je mun yi wani undercover investigation daga Nigeria, an yi Ghana, mu yi. Abin da muka discover yana da ban mamaki. Daga Nigeria mun duba shanin Kaduna, Kano, Gombe da kuma ta wuraren wato Zamfara. I believe that's the list. Za ka zo ka tadda wasu in suka tashi da safe sun zo sun wai yanzu ga abin da suke yi ne. Za su buɗe WhatsApp group. In suka buɗe wannan WhatsApp group, sai su ba shi suna mai daɗi. Suna cire sunan Larabawa no. Suna cikin Larabcin ka cire wani suna na Hausa ko wani suna na wani yare cikin Ghana, Ga ko Twi ko mene, baka samun wani ba yarda da kai. Ya kamata ka cire suna cikin wato Larabci mai sawo, mai girgizawa. Sai su sama wannan WhatsApp group, sai su je su yi bubude bank account. To daga nan ka gan ga mutane guda guda biyar, shida, 10, matasan da yake kafafuwansu na da ƙarfi, ya kamata su yi aiki. Annayensu yana da ƙarfi, ya kamata su yi aiki. Idanunsu yana gani. Sai su zo su zana wasu sun kafa ƙungiya za su ta karɓan kuɗin talakawa. Anguwan da yake na bai sana'a fa, unguwan da suke ba su sana'a, kowa ya san kaman jobless ne. Amma wai za su soma karɓan kuɗin talakawa da ya gaji unguwan shi, bai son aiki, ba ta son aiki, she za su yaudare mutane. Wasu kafa ƙungiya za su ta karɓan kuɗin talakawa. Zakka ka kawo musu. Kai menene kawo musu? Su idanunsu kawai ya san wane ne talaka. Shi yasa malami waƙa ta zuba mishi kuɗin nan cikin shi bank account shi, ka ta zuba mishi kuɗin na wuri. Amma shi bai fata ce shi kuma yana cire zakan nan. Shi ya da kanshi zai ta ci da wannan sunan ana karɓan zakan nan ne. It's too bad. Bai dace ba. Wannan bai dace ba, bai dace ba. Kuma in suka organize kansu, za ka gan su guda guda 10 na an ba kowa position. Wai wannan kai ne chief of social media team na kuɗin zakan da za karɓi, wannan kai ne chief of WhatsApp group kaza kaza na wannan, wannan shine wato jagoran kaza, shi kaza, wato shakenci kawai. Dukkansu jobless. Amma kun ga da ake doka, to da kuɗin ya zo, mutane 10 gan da ba su aiki, ba su sana'an nan da suke kai kansu maluman nan, nawa za su ci ciki, nawa zai saura ba talakan nan? Yi tunani, think about it for a second, ka gane kamar wannan yaudara ne complete. Nan Kibla FM muna faɗin gaskiya, mun faɗi maka gaskiya o. Mutane o, Lazy people, matasan da ke kafafunsu na aiki, ba guragwai ba ne, hannayensu yana aiki, ba kuturu ba ne, idanun shi na gani, ba makahu ba ne. Amma sai su zo da wayon kura, su guda guda 10, su babba kansu wani position, su zo su buɗe wani WhatsApp group, su zuba mutane ciki, wa ta ba su kuɗin talakawa. Sun buɗe bank account, wa ta su zuba musu kuɗin talakawan ciki. Kuma wanga mutanen duka ba su da aiki, ba su sana'a. To tambayan, kuɗin da suke karɓan nan, in suka cire nasu ciki, nawa zai sauran ma su je su ba wani talakan da ke waje ke zufa? Shi yasa kuɗin bai kai ga talaka. Shi yasa kuɗin nan bai kai ga talaka. Domin suke ci, suna organize ne kuɗin ya zo su raba tsakaninsu. Batun wani talaka, talaka shi ana dokan sunan shi ne a karɓi kuɗin nan. That's it. Abin da ake yi kenan, a doki sunan talaka a karɓi. Shi da abin nan. Domin cikin shanin duka waɗanda kuke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Duba, anya guda biyu ne ake dokan ake play wannan games da shi: a use talaka ko a use sunan addini. Wanga anya guda biyun ga da shi suke ci wannan abin, da shi ne suke ci. Ta wannan muke fada Kibla FM all the time, muka ce bai dace ba, ba daidai ba ne. Su yi sana'a, su kuma su bar wannan abin da suke yi na neman quick money nan, su bari, bai dace ba, bai dace ba samsam. Ka ga ga yaro ya sa wani hula kawai, ya confuse, bai sa abin da zai da rayuwar shi ba. Shi kenan shi ya zo ce maka kaman shi da abokin shi unguwansu sun samu wani ra'ayi. Za ka samani wani ra'ayi mai kyau na wato za su zo da wani productive business cikin unguwan wanda zai ba employment to the youth, wanda zai sa za ka zata wannan ne. Shi zai ce maka kaman su kuma sun kafa kungiyansu, ana kiransu kaza kaza wal kaza kaza kaza. Menene aikin ku? Za ku sayar da lemu ne ko dai menene? A su dai za mu karɓan kuɗin talakawa ne da za mu kira mutane su ta sa kuɗi cikin account, suna ta zuba muna ciki, kuɗin talakawa ne. Ku nawa ne? Wasu 15. 15 ga duka jobless o, jobless, ba su da sana'a. Wasu sun kafa ƙungiyar karɓan kuɗin talakawa. Wake up! Na za su da shi, za su ci kuɗin su, kafin su ci nawa zai sauran su je su ga wani talaka wasu na su bashi. Sai yasa kuka gan kamar unguwannin talakawan nan bai sakewa, bai sakewa, yanda yake haka yake. Amma za ka ga wangan mutanen da suke ci da addini, da suke kai kansu malumman nan, tumbi suke ta yi, kumatu suke ta yi, talakan kuma rami yake ta yi. In ka bar shi ma ko shekara 10, in ka tafi da shi, zaka je ka tarar da abin da yake ciki. Amma malami daga mota she mota, a ta cire sababbin motoci, balle in bai da shi, babban bawa ya samu wannan motan, in ya cire na ɗaya, na biyu, rigima duka. Kun gan kuɗin talakawan nan kenan, lifestyle nan ke ga. Shi yasa wato Kibla FM dole ne ka ga wani element nan jikin su ta zafi game da shanin Kibla FM. Muna faɗin gaskiya. Wani ya ce wai Brother Fuad, kana jawo, kana faɗin gaskiya too much, kana son ce ban da choice, ban da choice, domin wanga element nan dole na ta faɗi musu fawo, dole ne. Balle duba in ka kama su ta ɓangaren kuɗin talakawan nan, yadda suke karɓan da wangan, wato she su kirkiro wani abu kuma daban. In ya gan kamar wannan hanya ya bushe kadan, sai ka gan ya bullo maka out of nowhere, ya bullo maka kan wani video: "Jama'a, kun ga masallacin ga, wato light nan gangan ada sallar da su ba, she kashe, she kashe, ba mu sa abin da yake haka nan ba. Jama'a, ku turo kuɗi mu gyara abin nan. Jama'a, wurin alwalan ga shekara 10 ke ga kaza kaza kaza, in aka yi alwala ruwan she sauraurin, ruwan bai wucewa. Jama'a, ku kawo kuɗi." Kaga masallacin kankanin masallaci ne. In ka je baya 50 years ba taba kara mishi ko one brick ba, block ɗaya ba taba kara ba. Amma for 50 years ana karɓan kuɗi batun masallacin na masallacin nan bai sakewa. Common sense, ka san kaman ana karɓa ci ne, domin na ana gaskiya kuɗaɗen da ake karɓan masallacin ana karɓa a yi abin da ya kamata a yi da shi wannan masallatayyan nan. Da kowane masallacin Afirka ya zama kamar masallacin Makka.
Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Inda kaman kudaden da suke karban nan, wannan lazy element da suke boye wannan wuraren kuma, inda su kuma kudaden nan for 50 years nan duka, 70 years ana da ake karba da sunan masallata, ana yi abin da ya kamata yi da shi wannan masallatai nan, da each and every masallacin da ka gan shi daga Nigeria, Ghana, Niger, ya kamata ya kama da masallacin Makka. Ya kamata ya kama da masallacin Makka. Amma me yasa ba ga wannan abin nan? Domin ana karba na ci. Nuna muna faɗi muku gaskiya ne akan Qibla FM. Nan gaskiya muke faɗi muku. In ba ka iya gaskiya, to ba ka iya Qibla FM. In dai gaskiya ba ka iyawa, ba ka iya Qibla FM. Sai dai kunninka yana jin dadin jin gaskiya. To ka gan kaman in muna sallama, muna magana duka, hankalinka kwance. Domin ka san an faɗi gaskiya kuma ka doki wannan abin ka apply good lesson. Ka apply good lesson. Ba abin da ke da bawushi ka ga wani, wato wani da yake lazy person ya ce wa shi malami ne, ya bar duba tumbin kuma shi ya zo wani gefe-gefe ya kira ka kan waya, "Salamu alaikum, kaza kaza," shi baka wani lakani na yabo da sauransu. Bayan ka kare, kai zakanka na shekaran gafawo, na je wani wuri na ga wata yariya ne, wato yariyan nan ya kamata in taimaka mata, don Allah ka turo min kudin nan. Ci shaki haka kawai, ga kan na maka haka kawai. Kana son ka aure yariyar nan, ni shani na maka aure, je ka yi auren ka mana. Amma shi zo da sunan talaka, batun tana ni kaza. Kai kuwa baka sana'a, je ka yi sana'a, kai kuma ka ta cirewa kana bayar mana. Amma za ka gan sun zo su zauna daga bank account shi mobile money, a saka nan, a saka nan, jama'a saka nan. Yanzu sun bari, yanzu wani lokaci ya kai in kana cikin jama'an su, gaban su aka fara karban kudin nan, shi ya zama ma wasu ma kunya, waɗanda ba su da su sha ta masa musu. Akwai wani bawan Allah talaka yake magana da Qibla FM, wai wani shaki ya musu the same thing, ci da addininka. Abin da ya yi ne, in talakan baka da kudi, shi ya ce an rubuta maka bashi, ka biya daga baya. Amma shi ya ce don ka yi niyan kirki ka samu lada, amma an rubuta maka cikin takarda. An rubuta mishi bashi kusan wato 7 month, wata wato 7 an rubuta mishi don bai ya biya, sauran ana karba nusu, shi nashi kuma bai ya kamata ya biya. To tun da bai da shi an ta rubuta mishi, ran da zai samu ya doke ba wannan katon nan. Ina me ke ga wanga good lifestyle ne? Wannan bai dace ba. Ana rubuta maka ma bashi ka biya later. Me ka sai? Baka sai komi ba. Bai malamin dai shi dai ya matan shi ta haifu sakarin jiyan ga ta kara mishi aya, ya kamata kuma budgetin shi ya hau, ku biya mo. Wanga wani rayuwa ke ga talaka shi zaka doki ana rubuta mishi yanzu ya biya daga baya, wai ya biya daga baya. Bai dace ba. Za mu bude phone lines nan. Bai baka mamaki kama ko wani victim na wani da yake ai mishi irin wannan abin, kun ji kiran nan. Kada kake sauraron mu, in kana da wani contribution na wani minti 1, mun doki kiran nan daya ko biyu, maximum kusan uku, possibly kuma one bonus call. Sa'annan mu kulle phone lines nan. Duk wanda kake sauraron mu yanzu, za ka kira mu, ka zo ka faɗi magana da biyu. In ka yi ra'ayi ne, fine. In ba ka yi ra'ayi ba, sai ka ba da naka dalili. Amma wannan abin yana ci muna tuwo a kwarya. Wasu wato sun shirya rayuwarsu nan duka kan ci da wannan anyan. Ba ka zuwa ka je gida kana neman shi, a ce maka ya je gona, ko a ce maka a yana baki hanya yana sai da lemu ko wani a baka tar da shaka nan, sai dai yana bacci, in ya kare ya tashi ya ce wada shi yana rakat. Ya zo ya ce maka inna alhamdulillah kaza kaza wa kaza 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 kaza. Kun gani? That's a problem. Amma yanzu ga wanda yake ranka ya bata domin kana ci da addini, kana iri wanga games nan, ka gan kai ya kamata ka bari, domin kaga wani kuma na ran shi ya bata. Domin me? Yana cikin agentocin nan da aka recruit ta tattara kudin talakawan nan. Yasa shi kuma ciki zai ci, ciki zai roki wani ya ke je ciyar da mata hudun da ya zuban wanda yake bai sana'an nan.
That's the point. Shi yasa dole ne in ran mai shi ya bata, ya kamata ya yi tunani, ya fidda kanshi cikin wannan style na bai da kyau. Shine the only thing. Ya fidda kanshi cikin wannan abin nan ke huta. Amma ba ka kana fushi da wani ko ka blame wani domin ya faɗi gaskiya. No, kai dai kai ga ma kanka gaskiya, abin bai kamata ba, sai ka bari, sai ka bari. Ka gan ka samu sauki kenan. Amma wanga lifestyle ne bai da kyau, bai da kyau, bai da kyau. Sai ka bari kawai, ki bari. Wani da yake gya muna ya ce Kibla FM, muka ce na wai da shi kuma na yi wannan lifestyle. No, na ce wanne? Wai shi ma buɗe wani WhatsApp group da wani Facebook, wai abin da yake yake da. Amma shi zo yi tunani, ya ji wani shirinmu da muka yi, wallahi shi gan kaman ga Allah ba shi kafafuwa annaye, wai ko da ya yi ma wani magana ma ne, bari ya tashi da safe je yi sana'a sannan mana. Yanzu wai ya bari, ya tuba, ya bari. Wai ya bari, ya tuba, ya bari. To sauran nan kuma Allah sa su kuma me su tuba su bari, domin abin nan bai da kyau. Za mu je on the phone line mu doko wani kira yanzu nan, mu ji bakin mai shi. Kai da ka zo kuma ka je straight to the point, ka ba da naka contribution. Kira da ke kan line, salam, ya suna, daga nake kira?
Allah ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Fuad, radiyallahu anka.
Amin, amin, wasu sun fushi da kai. Muna jin ka dan waya, sunanka?
Suna na Ibrahim.
Daga ina?
Daga Lagos, Nigeria.
Ta Malam Ibrahim, duniya na sauraron kan Kibla FM. A batun ci da addini da yanda suke duka wani tricks, mun reveal abin nan. Wasu sun yi zafi, ejentocin nan da yake suma suna ci ciki sun yi zafi, ba su biyan zakka most of them, amma wasu suna karɓan zakka. Wato akwai cin karo wurin nan. Ba ka biyan zakka kana karɓan zakka, how? Kai ai ba daidai ba ne. Kuma kafin ka yi magana, zakan nan kuma yana cikin five pillars of Islam. Sai ka cire ka ce ka baka yamma ka karɓi. Ah, dan muna jin ka, go ahead.
Alhamdulillah, Mr. Fuad, ina yi maka fata na alkhairi, kuma ina mai cewa Allah saka ma da alheri, mafificin alheri.
Thank you.
Kamar yadda ka sani ne, sunan da nake kira ka sahibul jihad. Dan a zamanin nan babban jihadi shine mutum ya faɗi gaskiya, ya yaɗa gaskiya, sannan kuma ya riƙe gaskiya.
Na'am.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mun samu wannan daga gare ka, kuma gata ne ga addininmu. Akwai mutane da dama da suke wa addini fassara wanda bai kamata ba. Amma abin mamaki, ta yaya ka ce za ka yi aikin Ubangiji kuma ka ce sai an biya ka? Ba kana yin aikin Ubangiji ne don ya baka lada ba? Ba kana neman aljanna ba ne? Sannan ka ce za ka yi ai ba za ka je ka yi sana'a ba, ba za ka je ka yi wani abu ba, bayan me? A Najeriya nan akwai malamai da suke karatu, wasu suna koyarwa, wasu suna kasuwanci, wasu suna dillanci da makamantansu. Ka je ka koyo karatu. Karatun da ka koya fa ka koya ne domin ka yi me? Ka yaɗa wa al'umma. Za aka ce balliguni walau bi aya. Sarra saƙon Ubangiji ko da aya ɗaya.
Haka nan ne.
Ko da aya ɗaya. To, ban ga dalilin da zai sa mutum ya zauna akan cewa ya tara ɗalibai yana musu karatu, sannan kuma sun ɗalibai ya sa musu cewa sai sun biya shi kaza.
Kibla FM, Kibla FM.
Wannan ci da addini haramun ne a musulunci.
Gaskiya ne.
Amma me ga yara da suke tasowa wanda ya kamata a ba su tarbiyya. Za ka iya kafa makaranta, ka gina makaranta, ka zama kai ne mai jagorantar wannan makarantar.
Gaskiya ne.
Idan kai wannan sai kai me? Ka samu employment kenan.
Har ma wasu 'yan uwanka malaman su ma za su samu aiki a wannan makarantar su zo su koyar. Sannan kuwa bayan ƙarshen wata dama sai a biya kowa albashinsa. Malamai da dama daga Najeriya suna haka. Malamai da dama wanda na sani suna yin haka. To amma akwai malaman da in ka zo ka ce, "Malam, da Allah ina so ka taimaka min da roƙon Allah," sai ce, "Nawa za ka biya ni?" Malami kenan fa. Malami kenan zai ce ma, in ka ce, "Malam, dan Allah ina da matsala kaza, ina so ka taya ni tsoron roƙon Allah," sai ka ji malami ya tashi ya ce, "Nawa za ka biya ni?" Dan Allah, dan Annabi, Sheikh Fuad, in kai wannan aikin kana tam.
Oh no. Muna ji.
Kayi aikinka an biya ka, to ba ka da lada wajen Ubangiji. Saboda me? Saboda aikin da kai bai kamata ba, jagga kai na aiki domin mutum ya biya ka. Idan muka koma Arba'una Hadis, hadisi na farko, akwai inda ya ce fa hijratuhu ila ma hajara ilai, sakamakon hijirarsa ya koma ga abin da dalilin da ya sa ya wannan hijiran. Abin duniya ne, to za ka samu, amma ka tabbata ba ka da shi a wajen gyara a wajen Allah, ba ka da shi, ba ka da lada wajen Ubangiji. Amma malamanmu da dama a yau, sai ka duba ka gani, lamarin kuɗi, lamarin kuɗi, lamarin kuɗi.
Too bad.
Kenan addini kenan ba za yi addini ba sai da kuɗi. Sannan yawanci mutane suna ba da zakka ga malamai domin su rabawa wanda ya kamata. Wannan abu ne da na shaida ba ɗaya ba, ba 10 ba, ba 20 ba. Wanda aka ba malamai zakka.
No.
An ba malamai zakka amma ba su yi amfani da shi ba, sai dai sun yi amfani ne da shi da san zuciyarsu da kuma a gaban wanda ya bayar su samu ɗan wani abu, su ɗan yi wani camouflage, sauran kuwa su ajiye a gidansu. Sannan kuma za ka ga yawancin malamanmu, za ka ga aure shi ne matsalan da suke samu. Sai ka ga mutum yana zaman lafiya da mata a lokacin da ba shi da kuɗi ko ba shi da bayani, yake cikin tsanani. A haka za su zauna lami lafiya. Amma da zarar Allah ya yi masa buɗi na shekara, misali wanda ya zama, misali wanda ya yi noma, nomansa ya kyau, sai ka ga ya je ya ƙara mata. Bayan ga ya.
Oh no, salamu alaikum. Salamu alaikum. Oh boy, wannan kira ya drop, ya drop, ya sake kira. Sannan ya sake kira kuma ya koma back to the topic nan. Domin da yake shiga wani topic ne daban. Eh, akwai magana wannan ma wani topic ne daban. Akwai wani personal choices da yake wasu su make. Amma mun agree to disagree. In ya sake kira mun ji sauran maganar shi nan. Abin yana da ban mamaki, wanda kuke sauraron mun Qibla FM. Daga Nigeria, Arewa, kuma wannan element na suna sauraron mu yanzu yanzu nan Qibla FM. Sun san kansu. Sun san kansu, sun san abin da zan faɗin ga. Yaya da kani ne. Wato example ga ya gwada maka yanda wanga abin ya zama wani wato abin da yake yana ci ma mutane tuwo a kwarya. Yaya da kani suna cikin gida ɗaya, unguwa ɗaya suke. Sun san wato almost the same group of people. Kanin ya buɗe ƙungiya na karɓan kuɗin talakawa na zakka. Yayan kuma ya buɗe nashi. Jama'a cikin gida ɗaya o. Wanga biyun ga duka wasu sun yi karatu.
Sai da sun cancanta su yi wannan aikin nan. In dai ba za a yi a ci, kowa ci abin da yake zai karɓi ba. Me yasa yaya da kani ma ba su su gama ma su yi? Jama'a, kun gani ko? Yaya ya san kamar kuɗin bai so ya raba, kani shi kuma yan kamar yayan bai ba shi shan shi da ya kamata. Yasa gashi nan yaya da kani ma sun buɗe ƙungiyar na wani o. Wannan kuke sauraron Kibla FM. Yaya ya buɗe nashi, yayan wai shi yana karɓan kuɗin talakawa, zakka ta kawo mishi. Kanin shi kuma the same place, shi ma ya buɗe nashi, the same wato effort, shi ma na karɓan kuɗin talakawa ta bashi. Mutum, use kwakwalwanka ka yi tunani da kyau. In dai ba ana ci individually ba ne, in dai ba ana ci individually ko da abin da yake ci ba ne, ya ma ki za zuwa samu irin wanga situation? Kaga mutane suna cikin gida ɗaya, kai wasu ma cikin daki ɗaya suke kwana, amma kan WhatsApp su sun buɗe group karɓan kuɗin marayun na separate, wanga na yin nashi, wanga na yin nashi. Sakawa Zakat Fund kenan. Eh, Sakawa Zakat Fund, ana ta karɓa fund, na karɓi shi, na karɓe shi nan. Amma kun gani inda kai, common sense fa, common sense. Za ka zo cikin masallaci ɗaya, ka zo ka yi bincike wurin nan. Binciken da za ka yi, in ka ce su wa ke karɓan kuɗin wato talakawan guwan na zakka da sauransu, an hada ka da mutane kamar kusan 10, kowa da ƙungiyar shi, masallaci da yau kowa da nashi. In dai ba ana ci a karɓi a ci ba ne, me ya hana duka da ce mutum kuna yin shi abu ɗaya ne? A'a, ba ka ke yi ba. Kowane shaki na kafa nashi. Domin shi yayi zai cire kuɗi ya je kara mata, kai ka zo kana batun wai ya zo ya baka kuɗi ka je kai me? Ba ta kai yake ba, ba ta kai yake ba, sam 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 sam. Eh, abin da suke ciki kenan. Wannan maganan ga yana da ban mamaki, amma bai da ban mamakin kai tunanin shi. Ya za a yi unguwa guda cikin gida ɗaya, yaya da kani, wasu su yi karatu, wa gidansu nan dai su dai karatu suke yi, karatu aka san su da shi. Amma shekara she yaya ya ja buɗe wani bank account ya za zuba, wai yana karɓan kuɗin talakawa. Kanin kuma daga wurin kuma shi ma buɗe nashi, shi ma yana yin the same thing. Duba wannan easy easy predictable wato wayan da yake ana wannan shakkenci da shi. Mutum mai hankali ka san kamar ganga ana karɓa ci ne. Talaka she ka yana sauraron shi bai sake wawo. In ka faɗi musu gaskiya sai ka ji Fuadu Umar nan, wallahi shi Fuadin kaza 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 kaza. Das abin gaskiyan da ake ga musu kenan, su bar wannan abin nan. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira? Na'am, wanda ke kira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, ya sunan ka dan uwa, daga na kake kira?
Mr. Fuadu, suna na Hassan Umar Aljabbari daga
Daga Kano. To, fata alheri dan uwa, duniya na sauraron ka on Cable FM.
Mr. Fuadu, wannan magana da ko tana da matuƙar nauyin gaske. Akan wannan magana sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mr. Fuadu, wallahi a haƙƙin zakkan nan, masu kuɗi, muna da masu kuɗi billions a Kano.
Na'am.
Sannan muna da malamai na yankan shakku. Mr. Fuadu, za
Oh no. Dan wannan kuma ya samu matsalar network. Eh, domin mun kusa kulle phone lines nan, ina ce za muna da lokacin da za mu doki kira kusan biyu. Bayan wannan kira guda biyu mun kulle phone lines nan. Matsala ne wanga abin da suke cikin nan. Amma mu Kibla FM muna duban ka ne mu faɗi maka gaskiyan nan, komin dacin gaskiyan nan mun faɗi maka sai ka ji ka apply. Amma wanga mutane cin su da shan su ta wanga hanya suke yin shi yasa sai jiki suna rawa. Sun kulle sirri, sun yi maganganu, sun faɗi, amma dole na faɗi musu baka ba, for generations suna yi wanga abin nan. Ga wani kira, a ina ce kamar kiran da ya kira da sun kenan. Salam.
Yawwa Mustapha Adu, ni ne na dawo.
To, bismillah.
Wallahi Mustapha Adu, abun zai matuƙar ɗaure ma kai yanda malaman addini suka ƙi tashi su yi sana'a. Idan an ba su haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, su ba Allah haƙƙin da aka ba su, kawai sai su yi rubda ciki, su yi kane kane akan haƙƙin Allah. Kuma su ne za su zo su gaya ma al'ummar annabi cewa Allah ya ce kaza, ku ciyar da maraya, ku ba maraya, ku cire haƙƙin Allah. Amma Mustapha Adu, Wallahi idan wani malamin ya zo ya ma wani kwance-kwance akan haƙƙin Allah, idan an ce ma shi ne Fu'adu, za ka yi mamaki.
Too bad. Too bad. Na'am, muna jin ka.
Hello.
Na'am, muna ji.
Wallahi Mr. Fu'adu, ni a nan Kano na san wani bawan Allah da wani mai kuɗi ya zo aka gina wani makaranta, Mr. Fu'adu, aka ce za a sai da wannan makarantar wani ɓangaren aƙida. Suka zo suka yi kane-kane, suka ce ba za a siyan ma da wannan ɓangaren ba saboda su 'yan Shi'a ne, kaza kaza. Ƙarshe wannan malamin da suka zo su aka ba su, aka ce to an ba su sadaqatu jariya. Na rantse da girman Allah, Mr. Fu'adu, aure ya yi, ya zo ya mai da wannan gidan gidan iyalinsa, ya sa sabuwar amarya, kuma a matsayin an bayar a yi makaranta.
Subhanallah. Subhanallah.
Na rantse da girman Allah, Mustapha Adu.
Kuna ji ko?
Kuɗi ne na gaske, kowa ya san shi a nan jihar. Mai kuɗi ne a jihar Kano, kowa ya san.
Too bad. Kuna ji ko? Oh no, dan wa ya samu problem network. Wai mai kuɗi ne, wani attajiri da cikin jihar Kano. Daga Kano. Baba ya doki wani babban gida ya ce sadakatul jariya ne, a sa 'ya'yan mutane ciki su ci amfani da wannan gidan. In karatu ne za a zo ana a sa su wurin. Wai Kano kowa samu wannan labari. Mata ya je ya kara aure, sa ta cikin wannan gidan nan. Ya zo ya kara aure. Ya zuba matan cikin wannan gidan nan. Amma talakawan da sunansu suke karɓa wannan abin. Shi yasa mutum ka yi very alert, ka yi smart. Wasu mutane ma da kansu munafunci ke kamun su. Shi yasa wa'anga element suke samun su, suke wasa da zufansu. Abin da yasa na faɗi haka nan, ina ce kowane ne kai, ko ina ne kake sauraron mun Qibla FM. In ba cikin gidanka ba, wajen gidanka, internal family, kafin ka je extended family, za ka tadda wani na nan yana cikin sanani, yana bukatan taimako. Talaka ne. Amma sai ka bari wani ya zo ya yaudare ka, wai domin shi ya larabci, shi ne ka ba wannan kuɗin zai yi albarka. Alhali ga wanda yake kai ka sani, in za ka yi bincike ka gane abin da suke ciki na neman taimakon, ka sani, sai ka skip su. Dole ne su karɓi a kuɗin ka su je suna kara aure, suna cin duniya da shi. Dole ne su yi wannan rayuwan. Idanunka ya sani, ya san wanda ke buƙata. Kuma da muke wannan magana kuma, ya kamata mu kudos wasu da suke yi da yake ana gani. Wato za ka tadda wasu bayin Allah, duniya, abin duniya bai dame su ba, a tattara wani for their personal gain bai dame su ba. Domin cikin bincike akwai wani bawan Allah da ya kiran shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi daga Nigeria. Wannan babban bawan Allah kowa san shi duniya, kowa san shi. Cikin Nigeria, properties da yake da shi, gidajen da yake da shi, jama'a, talakawa ke kwana ciki yo, talakawa ke kwana ciki. Amma za ka gan ga waɗanda yake suna karɓa da sunan talakawan nan 24/7, sun kukulle gidajensu, suna yawo wai su suna karɓan kuɗi har yanzu. In suka kare kuma su je cikin gidan su je su ci duniya. Amma talaka, kai guntu ka zo wurin nan ka ce ka ban gidan ma ka zo ka kwanta, balantana buɗe maka daki a ce shiga kai kwana. It's impossible. It's impossible. Amma kun ga example da shi yake set, wannan ya gwada maka kaman wato wa'anda yake suna ji ana gani saboda Allah, kuma gashi nan evident example kenan, misali kenan. Domin wasu suna chain kofofin su ne su aje karu kama malam ya ce maka kaman kare cikin musulunci an ce musulmi kar ka zo da kare gidanka. Je gidajen wasu malumman da suke wannan wazin nan, zaka ji wu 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 wu, kagan karu kana wuri nau, kar kana wuri nan domin wa? Domin talakawan kasu zo su dame su, kar su zo su fitine su wurin nan. Yasa mutum ka yi very intelligent, ka yi wise.
In kana yi abu, kaka bari wani ya play games da kai. Mafi yawancin talakawan kuma ba su yi aure ba, suna son su yi aure. Amma wanga wato element nan da suke ci da addini sun hana matasan ma aure o. Domin kadan da suke samu su suna ta kwasa, suka karɓi hannunsu kuma sai su wannan lazy malam su ne sai su je suna kara aure. Gan shi ya zuba mata uku huɗu, bai sana'a wa aikin shi yana ta kira mutane a kawo mishi kuɗin zakka zuwa sa hannun shi. How dare you? Kawo mishi kuɗin kaiwa kaiwa, wai domin ya koya larabci. Wai domin ya koya larabci yau. Yasa in dai ka karanta wani inna alhamdulillah kaza kaza kaza, ka ajiye shi sannu, sannan ka shiga cikin Hausa, sai ka yi narakat wurin nan, ka ce a saka kuɗi cikin account. Ta kuma ka buɗe wannan abin nan. Ta kuma ka buɗe abin ban dariya wo, amma shi suke ciki. Abin yana ban dariya. Naka ne kawai yo, ka kai ka karanta wani larabci na 30 seconds, kai wani ma 10 seconds mani, inda alhamdulillah kaza kaza kaza, sai ka aje shi sannu, ka kai tuntube. A ce larabcin nan dai wani 10 seconds. In ka kare, ka yi narakat, ka yi wani magana nan, ka yi wani, ka sa wani emotion cikin maganan ka nan, boom, sai ka ce ma mutane ka kuɗin zakka sa hannunka, a ka kuɗin talakawa a sa hannunka. Kai kai, how dare you? Ga shi nan mutum, kai kana da idanu, ka san talaka, kana ji, ka san wane ne ke ni, ka san su. Wangan lazy element su ba su sana'a. Ka gan sai su tattara kansu kan wato misali Facebook example, sai su tattara kansu su kaman 10. Su wannan goman nan sai su zo su ce mai wai su sun kafa wani ƙungiya, ƙungiyar nan sunan shi kaza kaza kaza, su suna karɓan kuɗin marayu da talakawa, a ta sa kuɗin talakawan na hannunsu. Sun buɗe bank account, bank kaza kaza, account number sifili kaza kaza, bank kaza kaza, account number kaza kaza. He, aka suke rabawa suna tsakaninsu suna ci, suna raba suna ci. Ran da ake so in aka taso, in aka taso, in aka ce kamar hey, wangan ga abin da kuke yin nan, ku bari, ku bari, ku bari, wallahi ku bari wannan abin da kuke yin nan. Sai a yi ƙoƙari, sai a yi sauri sauri a ja neme wani wato makahu wanda aka san shi unguwa, sai a zo a aje wani ruwa da wani lemu gaban shi, sha doki hoto, wai jama'a mu yan ƙungiya kaza mun kai ma wani lemu da kuma shinkafa. Duk sakiyanci shakiyai. Kuɗin da kuke karɓan shekaru na kuɗin shinkafa da lemu ne. Da mun yi wanga magana kwana biyu kun ga sun soma wannan shakkenci. Za a ja neme wani makahu ne kawai wanda yake kai ba tanka shi ba sam sam sam, an ba shi lemun nan da wani shinkafa kankani a zuba gaban shi, a yi hoto, a yi su kaman huɗu, a ce kaman mu ƙungiya kaza mun je mu raba shinkafa, mun je mu raba wato lemu. Wai da su zo su yaudari mutane kenan, su ce wai sun raba shinkafa da lemu. Shakiyai. Kuɗin talakawan nan ya kai yanzu ga ya ce ma an giggina musu gidaje suna ciki, suna wato an build musu facilities. Amma za ka gan abin da suke ciki. Da malamin ya ce maka ya kafa wani ƙungiya karɓan kuɗin wato talakawan nan da zakan nan, ka rubuta datin da ya so yi wannan abin nan. Tun wannan lokacin da zaka ga ya fara sa manyan-manyan kaya, ya, kana nan kuma ya ji ya sayi mota, kana nan ya sayi kasa, kana nan ya gini na farko gidan bisa, na gini biyu gidan bisa, uku gidan bisa, duka bai sanawa ma dukan gashe ya yi. Na hankalin keke shi wannan talakawan da yake karɓan kuɗi da sunan su nan, kai ko dusi ma ba su sai, ko dusi ba su sai, amma da sunan su zai sayi motan, da sunan su zai gini na farko, da sunan su zai gini na biyu, da sunan su dai na uku. Ya ta zuwa umura, yana ta zuwa Dubai, ita Dubai ya je ya kai matan shi. Ka zamani kamar malamin ga bai son cin duniya, in ya fito da amaryan shi nan za su je yawon duniya, cin duniya, za ta sa maka bakin jajjaja. Kuɗin talakawan kenan, an tafi, an tafi. Malam kenan ya je ci duniya da kuɗin. Yasa wannan Kibla FM mun faɗi muku gaskiya wo. Gaskiya za a je maka ci boom, amma gaskiya yana da nauyi. Ya kamata kana da baka, in baka, in kunninka bai son gaskiya, to ka gan kamar kowane lokaci Kibla FM muna magana kana fargaba ne, domin me wannan anyan nan kai kuma kana ci da shi, kana ci da shi, sai ta ka gan kamar ka yi zafi.
Amma wanda yake bai ci da wannan anyan nan, ka gan kaman bai da shakka, bai tsoro, yana ji ne domin ya san kaman wannan matsala ne da yake yana ci mana tuwo a kwarya. Me shi ya sani. Shi sa me shi na hope kaman abin a expose abin ne su a bari yi. Mutumin kirki kenan. Amma wanda ka gan ya zo na zage-zage, ya rubuta wani zagi, to je ka yi bincike mai shi, ka gan kamar shi kuma ya ja kafa irin wannan abin nan kan WhatsApp. Dubo mai wayo, zai je sai wani $10 China phone kawai, shi zo rubuta wani logo aje wurin nan, wai su kaza kaza wal kaza, sunan kungiyan kenan. Da shi da abokanan shi sun buɗe bank account kamar guda guda 10. Wasu za su ta karɓan kuɗin zakka, su za su ta karɓan kuɗin na talakawa. To su guda guda 10 nan duka ba su sana'a, ba su aiki. Jama'a, use your common sense. In ka ba su kuɗin nan, nawa za su ci, nawa zai sauran su je ba wannan talakawan da suke karɓar da sunan sunan? Kun gan da ya abi, in ka gan suna sauri saurin tumbi, tumbin kuma bai da ban sha'awa, tumbin bai da ban sha'awa, yana fitowa ne ta gefe gefen nan. Tumbi na fitowa ne ta gefe gefen nan, bai da ban sha'awa, domin anyan da suke ci da shi nan bai dace ba, bai dace ba. Yanzu nan wasu sun zafi o, sun zafi yanzu nan, suna ta kiran matayensu a ba su ruwan sanyi, don magana yayi zafi, a ba su ruwan sanyi. Fuad Umar ne ya zo na magana kuma o, a ba su ruwan sanyi, a ba su ruwan sanyi. Dole ne su ta wannan behavior nan. In suka kare gobe kuma, ba Yahude ne, ba Yahude ne, bari mu je, mu je, mu kaza. Hey, wannan shakkenci duka bai hana mu faɗi muku gaskiya, bai hanawa. Da wani abin da yake ya kamata muna faɗi wani mutum ka gane, ka san kamar is wrong, ka bari. Wanda ake yi nan su ma su a musu adalci. It's just the problem ne, matsala ne cikin kaje zangonnan nan daga Ghana ka samu wannan matsala. In ka zo Nigeria, Kaduna, kai abin yayi very common. Kowane yaro shaki washi ya kafa wani ƙungiya yana karɓar kuɗin talakawa da kuɗin zakka. Kowane shaki ne, lazy da bai son sana'a duka aikin da yake yi kenan yanzu. Kowane shaki da ka gan shi bai son sana'a, yana da lazy, ce maka ya kafa wani kungiyan karɓan kuɗin talakawa da marayu, shi zai duba su. Ba shaki. It's impossible wanga abin nan ya ba da wani positive impact. Bai kawo positive impact. Ya kamata mutum ka je ka yi sana'a, kai kuma ka ta cirewa kana ba da, ka zo ka kai ka zo ka nada kanka sarautar dole, wai kai ne za ka zama da kanka mai karɓan kuɗin talakawa da wato zakka, amma kai baka aiki. Ka samu wani lazy people kuma guda guda 10 su zo su zauna wai a ba su position. Wannan wai shi za a ba shi wato zai zamo secretary na wannan kungiyan, wanda wai shi zai zamo kaza. Ka gan su kowa da ki position su kaman 10 duka, da an sake kuɗin talakawa nan fa sha rarraba. Eh, sha rarraba. Malamin da ya yi naira katin shi cire nashi, wanda ya je kuma WhatsApp katin shi cire nashi, wanda ya je na Facebook kat shi cire nashi, kowa cicicire. Ba sana'a, ba sana'a. Ya zai yi irin wanga abin ya kawo good contribution? Impossible. Bai yiwa. Ka yi tunani da kyau. Ka ji gaskiya nan Qibla FM, ka ji shi yau, ka ji shi gobe, ka ji shi jibi, kowane lokaci cikin ikon Allah kuma mun faɗi gaskiyan nan. Mun yi alkawali, we come in peace, amma bai sa ba mu faɗi maka gaskiya. Always we gonna be coming in peace. Mu ga maka gaskiyar maganan nan, kaka process, kai tunanin shi, kaka bar wani play games da zufanka, kaka bari wani lazy person ko persons su play games da zufanka ko zufanki. If in kai talaka kana ka je ka yi wannan abin nan, to kaka accept wani group of lazy people zo su ce sun kafa wani ƙungiya, kai za ka zo ka zamo wanda zai ciyar da su. Kaka accept wannan behavior nan. Wani abu ne da yake in ana faɗi yana da wuya o. Yana da wuya ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Ka gan kamar mutum yana maka zafi zafi zafi, amma Qibla FM alkawali ne muka yi fa, kamar mun ta faɗin gaskiyan nan. Brother Fuad, wai kana so sai su ta ce wannan faɗin gaskiya too much. To duk ma zai yi gaskiya, alkawali ne yi, dole ce na faɗi. Kasa duk wanda ka gan ya zo na zage-zage da wannan gaskiyan da muka faɗi ga, to je ka yi bincike shi. Ba shakka in kai bincike mai shi za ka ce, "Oh, na faɗi."
Ka zo ka tar da shi, shi da wasu shakiyai abokanai lazy sun je sun kafa wani shakiyanci, kuma suna karɓar wannan kuɗin nan da sunan addini, da sunan talakawa. Su in zakan ka bai biya nusu ba, ba ka fi da zakan ba. Muna zuwa mun komo wani zakan bai biya nusu ba, su ba ka fi da shi ba, shi ka kawo. Until the next one, suna na Fuad Umar.